Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abi ne ya kalli Sheikh Latif cikin damuwa da zuba da hawaye ya ce, Sheikh, kaga Adib ko? Kaga halin da yake ciki? Menene abin yi yanzu? Abi ya faɗa yana mai share ƙwalla. Sheikh Latif kuwa wanda tun shigowar sa yake kallon Adib, kallo na tsanaki, sai lokacin ya ajiyar zuciya. Kada ya kalli Abi ya ce, ranka shi daɗe, lallai Adib yana cikin tsaka mai wuya da tekun maƙiya, amma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Yanzu da a yi ƙoƙarin ɗiban bayin Allah nan da ke kwance don a kai su ga likita, sannan sai mu san abin da ya kamata mu yi. Sheikh Latif ya faɗa yana mai kallon Abi. Nan da nan kuwa aka kwashe su Ami da Nani Zlad, sai dai koyaya aka yi yunƙurin zuwa inda Rashad ke kwance. Kamar gawa take macijin nan zai yi kan mutum a fusace. Ganin haka ya sanya Abi cikin ƙarfin hali ya tunkari Adib da ke fagen Fatun yana fasa kai ya kasa ya tsare. A hankali Abi ke kallon Adib da idanunsa masu fidda hawaye kafin ya ce, Habibi, ka yi haƙuri a ɗauke ɗan uwanka don a sama masa lafiya. Ko me ya yi maka, ni ne nan. Zan ɗaukar maka mataki, ba zan taɓa yarda da zalunci ba. Abi ya faɗa cikin sanyin murya yana kallon Adib. Huci kawai Adib ke yana kallon Abi kafin ya maida kansa ga Fattu. Yana kallon ta sannan ya ɗago kai ya kalli Abi. Jinjina kai Abi ya cike da fahimta Adib ya ɗin ya ce, na fahimta Habibi, dole zan rama yarinyar na abin da Rashad ya yi mata. Don ka san ba a zalunci a masarautata. Abi ya faɗa yana mai ƙarasawa kusa da Adib ɗin. A hankali ya sanya hannunsa yana shafa bayan Adib. Shi kuwa sai huci yake yana furzar da wata iska mai matuƙar zafi. Haka aka samu aka lulluɓa Rashad abu a jikinsa kafin aka yi waje da shi. Amma duk yadda aka yi ƙoƙarin ɗauke Fattu, Adib ya hana. Don hatta mai martaba da yunƙurin ɗaukar ta sai da Adib ya kai masa shafka. Haka suna ji suna gani ba yadda suka iya. Sai lulluɓa mata jikinta da suka yi ita ma. Don kuwa ya ƙi barin jikinta shi ma gaba ɗaya. Sheikh Latif ne zaune gaban Adib yana karanta wasu addu'o'i yana tofa masa. Lokaci guda jikin Adib ya yi laushi. Gaba ɗaya baya ƙoƙarin motsi. Sai huci da yake fiddawa. Ya ɗaura kansa akan ruwan cikin Fattu da ke lulluɓe. Jikinsa sai wani irin baƙin hayaƙi ke fita. Ci gaba Sheikh Latif ya da addu'arsa yana tofa Adib. Yayin da su Abi ke gefe guda suna kallon ikon Allah. Dan zuwa lokacin maƙusu kawai macijin nan ke yi. Kafin wannan hayaƙin ya turnuƙe ɗakin. Ba ka iya ganin komai tsabar duhu. Su Abi su ma addu'a suka fara lokacin da suka ga wannan hayaƙin. Dan Sheikh Latif ya ce kar su ji tsoron komai, duk abin da za su gani kawai su yi addu'a. Can kusan wucewar mintuna 5 suna ta addu'o'in ɗakin ya fara haske. Yana washewa har ya gama washewar ta. Ka raba shi ne yi wannan duhun ba. Adib na durƙushe a gaban wannan tebul ɗin da Fattu ke kwance. Kansa har lokacin yana kan cikin Fattu. Hamdala Abi da su Waziri suka yi ganin Adib ya dawo asalin halittarsa. Don Abi ya yi matuƙar tsawata kar a ce haka Adib zai zauna. A hankali Adib ke buɗe idanuwansa da har lokacin ba su gama komawa normal ba. Kan shi ya ɗaga da ƙyar yana ɗan yatsa na fuska tare da dafe kan. Don ciwo yake masa sosai. Sai kuma ya saurin zabura ya miƙe tsaye. Hulwa. Shi ne abin da ya faɗa cikin ɗaga murya yana wage-wage. Habibi, ka nutsu kaji? Ga Hulwar taka nan kusa da kai. Abi ya faɗa yana miƙewa shi ma tare da riƙo kafaɗun Adib. Sai lokacin Adib ya ga su Abi a ɗakin. Kallon Abi ya kafin ya kalli inda Abi ke nuna masa. Zaro ido ya ganin Hulwa su kwance kamar gawa. Hulwa. Adib ya faɗa yana mai girgiza Fattu, amma ina Hulwa ta yi nisan zango. Janyo ta ya zuwa jikinsa ya rungume ta tare da fashewa da wani irin kuka. Mai tsananin ciwo da zafi. Irin kukan da Adib ke yi kaɗai zai fahimta daga yadda yake jin Hulwa da kuma ciwon cikin ransa. Rashad, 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 ka tafka babban kuskuren ƙoƙarin taɓa min mata. Ka yi kuskure idan Hulwa ta mutu. Ya yi shiru yana mai goge hawayensa da ke kwaranya a cikin idanunsa. Kafin ya ɗago idanuwansa da suka yi wani irin mugun ja. Ya kalli Abi sannan ya ci gaba. Wallahi, billahi sai na kashe Rashad idan har matata ta mutu sanadinsa. Ya faɗa cikin ƙarfafa murya da nuna gaskiyar abin da yake faɗa ta cikin ransa. Kallonsa kowa ke yi a cikin ɗakin don ko sun zama su. Matarsa yake ta kira ko da yarinyar a matsayin matarsa take ne ko kuma yana nufin ita ce awa. Shi ne abin da yake ta ja yawo a cikin zukatan su Abi. Ya kamata a kai yarinyar na asibiti yanzu. Ni kuma zan je gida domin yin bincike akan lalurar Prince. Ranka shi daɗe. Cewar Sheikh Latif yana mai miƙewa tare da shafa kan Adib don yana tausaya wa yaron sosai. Haka ne Sheikh, bari a kai ta asibiti yanzun nan. Cewar Abi yana mai kallon Adib da ke kankame da Hulwa kamar zai maida ta cikinsa.
Kafin su ankara na Adib ya sungumi Fattu ya yi hanyar barin ɗakin da ita. Habibi, ka yi haƙuri a kai yarinyar nan asibiti. Kai ma ba cikakkiyar lafiya gare ka ba. Cewar Abi kenan, ganin Adib ɗin na ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ba wanda zai ƙara taɓa min mata Abi, domin ita ɗin mallaki na ce, matata ce. Ta sunna, haƙƙin kula da ita yana kaina. Da haka bana buƙatar taimakon kowa. Kar ka manta, likitanci ɓangare na ne. Yana faɗin haka yayi waje da Fattu kuma a ƙirjinsa. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa da Fattu, yana zuwa shimfiɗa ta akan lafiyayyen gadonsa. Kallo ya bi jikinta da shi cikin wani irin zafi da ƙunar zuciya. Gaba ɗaya gilas ɗin sun maƙale a jikinta. Jini duk ya ɓata mata jiki, ta fuskarta ba ka ganewa. Gimbiya Sahiba ce tsaye tana bin Adib da kallon saɓe da yarinya a kafaɗinsa. Haka kawai ta ci gaban ta ke tsananin bugawa, sau kawai take ta ga yarinyar. Ko menene abin da ya same ta oho? A hankali ta juya ta ci gaba da tafiya zuwa ɗakin Ammi, dan su ba san abin da ke faruwa ba. Zuciyarta gaba ɗaya ta samun nutsuwa, ba abin da take son gani sama da wannan yarinyar. Gaskiya ba ta iya jurewa ba, dole ta je ta ga yarinyar. Sannan ta san me ke damunta, me ya same ta haka gaba ɗaya jikinta jini. A hankali na ne take kallon Adib kafin ta sake ajiyar zuciya. Gimbiya Suhaima ta gama tsara cewa da ta huta za ta je fat ɗin Adib don ganin yarinyar nan. Sai da shiga ta fat ɗin Ami da yanayin da ta ga Amin ya sa ta saurin ƙarasawa cikin ɗakin. Cikin damuwa take faɗin, "Ukti, me ke damunki? Ya na ganki a kwance?" Gimbiya Suhaima ta faɗa tana kamo hannun Ami, wanda ba ɗaura mata ruwa a jikinsa ba. A hankali Ami wasu ta yi nisa cikin tunani, ta buɗe idanuwanta tana kallon Gimbiya Suhaimat. Kafin ta sauke ajiyar zuciya tare da lumshe ido ta buɗe. Ke dai bari Suhaima, yau na ga abin da ban taɓa gani ba a rayuwata. Nan ta bata labarin abin da ya faru. Sai dai ta ɓoye mata asalin labarin Fattu. Sai cewa ta yi wata baiwa ce Rashad ɗin ya yi wa fyaɗe. Da ita tunaninta Rashad ya yi wa Fattu fyaɗen. Sosai Gimbiya Suhaima ta tausaya wa yarinyar. Sannan ta Allah wadai da halin Rashad. Zuciyarta na tsananin bugawa har cikin ranta. Take jin tausayin yarinyar, kuma ta yi alwashin sai ta je ta ga yarinyar nan kafin ta bar ƙasar. Rashad kuwa kai tsaye aka wuce da shi lafiyayyen asibitin da ke masarautar. Emergency aka yi da shi cikin gaggawa. Likitoci suka duƙufa a kansa don ceton rayuwarsa. Dandanan da dama cikin likitocin sun yi tsammanin hatsari ya samu mai muni. Karon farko ruwa suka fara ɗaura masa kafin suka fara bincikarsa. Karaya ma kusan biyar ce a jikinsa bayan munanan raunukan da ke jikinsa. Sannan sun ce kansa ya bugu, dole sai sun yi bincike a ƙwaƙwalwarsa don tabbatar da lafiyarta. Amma kuka take sosai cike da tarin damuwa da baƙin ciki. Me yasa Rashad zai yi mata haka? Me yasa gaba ɗaya halayyar Rashad ɗin ta sauya? Da ɗanta mai hankali ne da nutsuwa, sannan yana bin maganarta, amma daga baya ya fanɗare, ya zama kangararre. Yanzu ga irin abin da ya ja ma kansa. Karaya har biyar a jikin mutum? Nan ta ci kukanta ta ƙoshi tana zaune gefen ɗanka. Nani ma ta farfaɗo a hankali a matuƙar tashi. Tana zaune hawaye na zuba cikin idanuwanta. Yayin da Tarik ya rarrashinta cikin kwantar da murya. Kai ya Tarik, abin nan na magajin fada ya ishe ni. Yaron nan tun yana ƙuruciya yake haɗuwa da tuggun maƙiya har zuwa girmansa, yaushe ne zai samu salama shi ma? Ku duba, wai Adib ne ya zama wannan ƙaton macijin, wanda idan a wani wurin aka gan shi sai inda ƙarfi ya ƙare wajen ceto rayuwar mutum. Yanzu idan haka ta faru da shi a wani gurin, yunƙurin kashe shi ba za su yi. Nani ta faɗa cikin kuka tana face hanci. Hannunta Tarik ya ƙara damƙewa cikin nashi kafin ya ce, "Wai Ummi, yaushe za mu sanar da su gaskiya da muka jima da sani? Yaushe za mu taimaka wa yallaɓai mu haska masa hanyar da ya kasa ganewa? Hanyar da ke da haɗarin da ke bibiyar rayuwarsa. Na gaji da ɓoye gaskiya Ummi, ki yi wani abu." Tarik ya faɗa cikin damuwa. Tarik, baka san masarauta ya take ba. Idan baka iya kama ɓarawo ba, to shi zai kama ka. Dole mu bi komai a sannu, akwai lokacin bayyana gaskiya kaji, ka yi haƙuri. Nani ta faɗa tana mai shafa kan ɗan nata. Yanzu ya jikin ɗiyata yake? Shi kenan yanzu yaron ya lalata mata rayuwa? Ya karɓi budurcinta a wulaƙance sannan tana cikin al'ada? Kai, ban taɓa ganin fajiri irin Rashad ba. Allah ya saka miki ɗiyata. Ta faɗa cikin kuka sosai tana tausaya wa Fattu. Tarik ma rintsa ido ya zuciyarsa na masa zafi. Dan kuwa ya san a halin yanzu Adib yana can cikin baƙin ciki da damuwa. Sai dai shi kuma yana ganin kamar Rashad ɗin bai samu damar yi wa Fattu fyaɗe ba. Suka ƙaraso. Yana kuma fatan Allah ya sa hasashensa ya zama gaskiya. A kan gado Adib ya shimfiɗe Fattu wacce ke kwance kamar gawa. Ba ta ko motsi, gaba ɗaya jini ya wanke mata fuska. Jikinta ko ina rauni ne, don ko ba ƙaramin azabar Rashad ɗin ya gana mata ba. Lips ɗinta sun bushe, idanunta ya kumbura sosai. Rintsa ido Adib ya lokacin da idanuwansa suka sauka akan wuyanta zuwa ƙirjinta. Fasassun kwalabe duk sun soke ta. Zama ya a bakin gadon cikin wata irin karaya da zafin zuciya. Ji yake kamar ya ce ya kama Rashad ya yi gutsi-gutsi da shi.
Hannunta ya kama na dama ya riƙe cikin nashi gamgam. Jikinsa sai rawa yake yi, ya makasa aikata komai a kanta. Wai hulwarsa ce kwance a gabansa kamar gawa. Wai Rashad, why? Duk matan da ke cikin fadar nan sai matata? Me yasa zaka aikata haka a gare ni? Adib ya faɗa a fili yana mai kaiwa bango shi. Ji yake kamar zuciyarsa za ta kama da wuta. Da sauri ya miƙe tare da ɗauko first aid box ɗinsa, don Adib cikakken likitan shi akan fannin lafiya ya yi karatunsa. Farar vest ɗin Fatu da ta yage kaɗan daga sama ya kama, wacce ta rine da jini. Ya cire mata a hankali. Nan da nan ƙirjinta ya bayyana. Cikin faɗuwar gaba Adib ya kawar da kansa gabarin kallon, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Haka ma ya zare wandon da ke jikinta ya ajiye. Ya rage daga ita sai pant, wanda shi ma gaba ɗaya ya yi stains saboda yadda jini ya ɓalle mata tsabe da ta shiga ruɗu da razani. Hannun Adib karkarwa yake, ya kasa aikata komai. Da haka cikin sauri ya janyo ƙaton bargon sai ya lulluɓa wa Fattu da shi. Iya saman ƙirjinta zuwa kanta ya bari a buɗe. Sosai ya tausaya Fattu lokacin da yake cire mata kwalaban nan. Don kuwa ta ji ciwo da yawa. Ko ya taɓa wurin da kwalbar take sai ta zabar kamar za ta farfaɗo. Haka da ya gama cire mata kwalaban nan tas, ya yi mata dressing ɗin duk inda ya kamata. Ya samu ruwan zafi da tawul ya goge mata jikinta da shi. Sai dai kuma ba wani kayan da pant da kuma pad ɗin da zai canza mata. Da haka rigarsa ya ɗauko faraƙal doguwa ya zura mata kafin ya ɗauko mata kayanta, don kuwa yana tunanin ta dawo nan kenan da zama. Ƙara ruwa ya sanya mata kafin ya nufi ƙofa. Kai tsaye ya kulle ƙofar ya fita, zuciyarsa kamar wuta. Haka yake jin sa ya nufi part ɗin Nani. Tarik, na roƙe ka kada ka ce za ka sanar da magajin fada komai a halin yanzu. Don kuwa ba mu da ƙwaƙƙwaran hujjoji akan haka. Ka bari nan da lokaci ƙanƙani shi da kansa zai gano komai. Za mu nuna masa hanya ta yadda zai fahimci abubuwa da dama. Nani ta faɗa tana riƙe da hannun Tarik. Ummi, wallahi zuciyata zafi take. A duk lokacin da na ga yallaɓai cikin wannan halin. Yana zagaye da maƙiya amma bai sani ba. Shi yana zaune da su zuciya ɗaya. Su waye maƙiyan nawa, sannan wace gaskiya ce ake ɓoye min? Suka tsinkaye murya Adib yana faɗin haka cikin sauri don ba da wasa a cikinsa ba. Da sauri suka juya gaba ɗayansu don ba su tsammaci ganin Adib ɗin a wannan lokacin ba. Magajin fada, yaushe ka shigo? Ya jikin naka, ina ɗiyata take? Nani ta faɗa cikin inda, inda, inda da son na kawar da zancen. Ƙura mata ido Adib ya cike da tuhuma. Gaba ɗaya ta dabirce, da alama akwai abin da take ɓoyewa ita da Tarik. Kallon sai da shi kan Tarik wanda kansa ke ƙasa. Shi ya ji daɗin jin su da Adib ɗin yayi, fatansa ɗaya a yi komai yau a ƙare. Tarik, what wrong me? Kuke ɓoye min? Dama akwai abin da zaka iya ɓoye min, Tarik? Na ɗauke ka tamkar ƙanina da muka fito ciki ɗaya. Why, Tarik? Adib ya faɗa yana mai kallon Tarik. Kallon Nani Tarik yana jin ba daɗi a cikin ransa. Dama ya san wata haka za ta faru. Shi bai ga amfanin ɓoye-ɓoyen ba, amma suna haɗa ido da Nani. Ta yi saurin girgiza musu kai alamun kar ya ce komai. Tarik, I'm talking to you, me kuke hiding mini? Kada ku sa ni fara zargin ku fa. Please Nani, bayan Amina da Abi, ku kaɗai ne mutanen da na yarda da su a rayuwata. Ku kaɗai ne waɗanda nake ganin ba za su taɓa cutar da ni ba. Kar ki karya min zuciya Nani, please me kuke ɓoye min? Adib ya faɗa cikin wata kalan murya mai cike da tsoron kar a ce Nani da Tarik su ma suna daga cikin maƙiyansu. Ka kwantar da hankalinka magajin fada. Wallahi har abada ba za mu taɓa cutar da rayuwarka ba. Sai dai mu bata kariya. Amma ka sani akwai mutanen da kake kallon matsayin maƙiyanka. Sai dai sam ba haka abin yake ba. A zahiri kake ganin su matsayin maƙiya, amma a baɗini su ne masoyanka na haƙiƙa. Su kuma waɗanda kake kallon matsayin masoya suke son ganin bayanka. Su ne waɗanda suke cin dunduniyarka. Adib, ka kula ka zamo mai lura da mutanen da kuke tare da su. Nani ta faɗa tana mai riƙe da hannun Adib. Fuskar ta ɗauke da damuwa. Kallon da kawai Adib ke yi tunda ta fara magana. Me take nufi kenan? Su waye yadda da su kuma suke cin dunduniyarsa? Sannan su waye ke kallon maƙiya a halin su ne masoyansa na asali? Kallon ta ya cike da tarin tambayoyi a zuciyarsa. Zuciyarsa na harbawa da gudu. Nani, ban fahimce ki ba, me yake nufi da kalamanki? Please, ki yi min bayani da zan gane. Adib ya faɗa yana kallon Nani, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir da su. Ajiyar zuciya Nani ta sauke mai ƙarfin gaske sannan ta ce, Magajin fada, idan baka manta ba, shekaru kusan 18 mijina da kuma Gimbiya Nazili sun yi hatsari suka mutu. Sanadiyyar wuta da ta kama motar da suke ciki, har da yaranta mata su biyu. Nani ta faɗa tana kallon Adib. Rintse ido Adib ya da mugun ƙarfi, har abada ba zai taɓa manta da wannan baƙar ranar ba. Ranar da ta zama mafi muni a rayuwarsa. Buɗe idon sa wanda suka cika da ƙwalla yana kallon Nani kafin cikin rawan murya ya ce, Tabbas Nani, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba, domin ita ce rana mafi muni a rayuwata. Ya faɗa yana mai lumshe idanuwansa, hawaye suka siraro shari'a. To ka sani wannan haɗarin ba afkuwa yi ba, shirya shi aka yi. Nani ta faɗa tana mai kallon Adib.
A zabure Adib ya buɗe idanuwansa da suka gama zama jajir da su. Kallon Nani yake cikin kiɗima da ruɗewa. Nani, kamar ya ban gane ba. Me yake nufi da shirya shi aka yi? Waye ya shirya kuma meye dalilin shiryawar? Adib ya faɗa a ruɗe. Kama hannunsa Nani ta zaunar da shi da akan kujera. Dan kuwa gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Tarik, maje ka kulle mana ƙofar nan. Nani ta faɗa.
Ko da yaushe ke nake son gani, soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Ko da yaushe kai nake son gani, soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Eh, ni da ke jinin mu ya zo ɗaya, zuciyar mu na muradi ɗaya. Dole ne na baki lamba ɗaya, ke kaɗai na sa cikin zuciya. Rayuwa da ke kaɗai zan iya, ke kike saka ni yin kwarjini.
Ina waya muna siya za su yi, godiya ga Rabbana za na yi. Na ga kadara sakin yanayi, kwalliyar kama da banza na yi. Kai kaɗai na ba wa so lamani.
Ko da yaushe ke nake son gani,
Soyayyar ka ce ta ratsan jini.
A ko da yaushe ke nake ta san gani. Da inda babu ke waje to babu ni. A zuciyar ki bani so a kada ni. Rashin kikin ga dole zai wahala da ni. Idan na ganki duk cuta kin mata magani.
A cikin maza ƙwarai ka haɗu, zantukan da kai a nan sun faɗo. Ka saka farin ciki ya daɗo, ka zama na gun kyawawan batu. San ka ko da yaushe sai ya daɗo, idaniya ta kai kaɗai take gani.
Ko da yaushe ke nake son gani, soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Ko da yaushe kai nake son gani, soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.